Ta ƙwarai tsakaninsu, suna son junansu, suna taimakon junansu kenan. To wannan kamar yadda muka ji, wato cewa hatta dabbobi suna son masu kyawun zuciya da kyawun halaye da ɗabi'a. Sannan duk wanda yake da kyawun hali da ɗabi'a shine wanda zai kyautata maka, shine wanda zaka ji daɗin zama tare da shi. Kenan shine bayanin mu kusan na ƙarshe akan wannan bayani kin. Yace wato ko kun san cewa hatta dabbobi suna son wannan? Domin kamar yadda za ku gani yanzu, ƙaramin misali a irin wannan ɓangare, idan muka ɗauki yanzu misali, a kwanan ba mun taɓa wani bidiyo muka yi zance akan yanayin ma'amalanta ta mutane, yanayin zamantakewa na mutane tsakaninsu, wanda muka kawo wani labari na wato mummunar maganar da mutane suke faɗa a tsakaninsu, wanda ya shafi ɓangaren zamantakewa da mu'amala ta yau da gobe, wanda har muka kawo magana akan wato Malam Usaimi, Malam Fauzan, wanda ya yi wani kira akan mutane su daina a bambanta tsakanin, wato su daina fifita kafirai akan musulmi ta ɓangaren wannan magana da suke cewa, har suna ganin cewa kawar kafirai sun yi musulmi saboda yanayin mu'amala da ake ganin su da shi da kuma halaye da ɗabi'u. Wanda a cikin wannan bayanin muka kawo cewa za ka ga wasu suna cewa mun je ƙasashen wato kafirai, mun je ƙasashen musulmi, sai muka gane su babu musulunci a cikinsu, duk da su musulmi ne amma babu musulunci tare da su. Sai suna cewa kuma muka je ƙasashen kafirai sai muka gansu suna wato akwai musulunci a cikinsu, duk da su ba musulmi ba ne. Sai muka samu can ne ake musulunci amma kuma su ba musulmi ba ne. Amma idan muka zo ƙasashen musulmi sai muga babu musuluncin, duk da kuma mutanen musulmi ne. Kenan wannan misali ne na zaka isko wato a ƙasashen musulmi, wanda su ne musulmi ya kamata a gansu da halayya mai kyau da ɗabi'a mai kyau ta ƙwarai, sai aka samu akasi, sai suka watsar da duk wata halayya da ɗabi'a mai kyau, suka kama halayya mara kyau, suna miyagun ɗabi'u da miyagun halaye wanda a zahiri ana ganin shi. Amma idan aka zo ƙasashen kafirai sai a gansu da halaye masu kyau da halaye na ƙwarai da ɗabi'u na gari, wanda kuma su duk da su ba musulmi ba ne. Yanzu muka kawo misali akan cewa a ɓangaren zamantakewa za ka isko ƙasashen kafirai akwai riƙon amana, akwai gaskiya, akwai cika alƙawali, akwai taimako, akwai tausayi da sauran dai halaye irin wannan. Wanda a ƙasashen musulmi za ka samu saɓanin haka. Mahi yawancin mutane wasu ba su da amana, ba su da alƙawali, ba su gayin gaskiya, ba su da tausayi, ba su da taimako da sauran irin wannan. To wannan abubuwa ne wanda sun bayyana ana ganin su. Yanzu za ka samu da dama ƙasashen kafirai halayya ta ƙwarai za ka samu gare su da ɗabi'a ta gari, suna nuna ta a zahiri. A wurin cika alƙawali, in su yi magana sai su cika alƙawali, ba za su saɓa ba. In an aje wata wato wani rendezvous ko wani mau'id cewa za a yi abu kaza lokaci kaza, da lokacin ya sai a zo a yi. In an ce za a wato wani abu ya samu na taimako, sai su taimaka ma junansu ko su taimaki wasu mutanen daban. Haka tausayi, haka duk wani abu na mu'amala mai kyau ta gari sai ka isko can ana yi. Amma idan aka zo ƙasashen musulmi sai ka isko babu taimako, ba tausayi, ga saɓa alƙawali. In an ce za a haɗu ƙarfe kaza sai ka isko ba mai zuwa wannan lokacin, sai bayan lokaci ya sai a zo. Amma ana kiran shi da mau'id ifriqi ko mau'id wato wanda ana ganin shi na babbaƙun mutane. Yanzu hatta ƙasashen Laraba za ka ji akwai mau'id arabi. Wato yanzu in kun aje za mu zo mu yi abu ƙarfe 10, sai a bari ba za a zo ba sai 11 ko 12, kowa ba zai zo ba, sai a ƙi zuwa daidai lokacin. Sai an yi magana sai a ce ai mau'id arabi ne, wato alƙawalin Larabawa ne, ba za a zo daidai lokacin ba. Haka ma mau'id ifriqi, in an ce za a yi abu ƙarfe 9 sai kowa ya zaman shi, sai 9 ta wuce, sai 11, 12 sai a zo. In an ce sai su ce ai wato wannan alƙawal ne na babbaƙun mutane kenan. To kaga wannan babu shi a ƙasar Turai. Ƙasashen waje da an ce za a yi abu ƙarfe kaza kowa zai zo a yi wannan abun. To kaga saɓanin abin da yake wakana tsakanin su da sauran wasu mutanen kenan. To wannan yana daga cikin misali wanda muka ji a wancan bayani na cewa ana samun wannan halayya da ɗabi'u a tsakanin su masu kyau a ƙasashen kafirai, wanda a tsakanin musulmi babu irin wannan. Wanda abin da za mu yi magana akan shine a ɓangaren magana da muka kawo ta kyawawan halaye da ɗabi'u a ɓangaren abin da ya shafi dabbobi. Yanzu idan muka duba a ƙasashe irin na wato ƙasashen musulmi, a ɗauka da ƙasashen ma Larabawa ɗin da na babbaƙu, duka dai za ka isko kusan yanayi ɗaya ne, kusan halayya guda ake yi.
Ɓangaren wannan mu'amala da kuma zamantakewa, kusan abubuwa duka sun lalace ba.